Wai da tufani ya zo, wai bai kawo mashi ga gwiwa ba. Ruwa na tufani wanda Allah ya ce ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Ruwa wanda suka haɗa duniya ɗin nan, wai ba su kawo mashi a kwabri ba. To Allah madaukakin sarki ya nuna duk wanda bai shiga cikin wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu ba ya hallaka. Wanda ke cikin wannan jirgin ruwa ya tsira, amma duk wanda bai cikin shi ya hallaka. To ta ina aka samo shi wannan mutum mai wannan tsawo da wannan kama? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Dan ba za mu shiga wannan ƙasar ba sai dai in wannan jababira din sun fita daga cikin ƙasar. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. In suka fito daga ciki to mu za mu shiga. Sai Allah ya ce qala fa innaha
قال رجلان من الذين
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب. Mutane guda biyu wanda Allah ya mana ni'ima. Wace irin ni'ima? Ni'ima ta musulunci, ni'ima ta karɓar shari'a. Aka ce shi ne annabin Allah Yosha da kuma wanda suke ce makani, su ne wanda Allah ya ma ni'ima ta karɓar shari'a ko jin maganar Annabi Musa alaihi salam. Udkhulu alaihim albab, ya ce ku shiga ta ƙofa, idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in kuka shiga lalle za ku ci nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya kamata ku dogara in dai har kuna da imani. Idan in aka ɗauki mataki a wajen yaƙi ko wajen wani abu, ya kamata an ɗauki mataki wanda ya kamata a ɗauka, sai kuma a koma a dogara ga Allah. Kar a dogara da tanadi wanda aka yi wajen yaƙi ne, wajen neman wani abu ne. In ka bi hanyar da ake nema ta wannan abu, to kaka dogara da cewa ai na yi dubara iri kaza ko na yi shiri iri kaza, ai yanzu an gama kurum. Saboda komi ga hannun Allah yake, kana iya ka shirya, Allah kuma yana shirya wani abu na daban. To in ya zama da an bi hanya wanda ya kamata a bi, to sai a dogara ga Allah. Sai Allah ya ce wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya zama wajibi na ku dogara in har kuna da imani.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها. Suka ce ya kai annabin Allah Musa, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Wannan gari ba yadda za a yi mu shige shi in har waɗannan mutanen suna cikin shi. Dan haka fadhhab anta wa rabbuka faqatila, tafi da kai da Allah ku yaki. Inna hauna qa'idun, mu muna nan zaune ba inda za mu. Banu Isra'il kenan, je da kai da Allah ku yaki, mu dai in dai waɗannan mutane na ciki ba za mu shige ta ba. Inna Su Banu Isra'il, wanda ya kamata a ce su ne sahabbai na Musa alaihi salam. Lokacin da aka zo waqa'atu Badr, yaƙi na Badar, annabi ne kafiran Makka suka takura mashi, suka hana shi shakar sallah bai iya yi, sai an samu wani lalatacci ya ɗauko mahaifa ta raƙumi ya lafta ma annabi da jinin da dukkan abu da ta tattaro. Wanda ya imani da annabi kuma a aje shi ga rana ana azabtar da shi. Akwai matar da aka soke a gaban da ta mutu. Annabi an hana shi shakat, ya tashi ya kaura daga Makka zuwa Madina. Lokacin da zai kaura ɗin fa, waɗanda suka bi shi ba a bar su dukiya wanda ke gare su ba su kwasa su tafi ta. Haka suka rinka barin dukiyarsu da gidajensu da komi abin da suka mallaka, suka kaurace suka je Makka. Lokacin da suka je Madina, lokacin da annabi ya koma Madina, dukiyoyinsu suna Makka, kafirai sun riƙe. Kenan yana da dama na shi ma ya karɓi wannan dukiya ta kafirai. Abu Sufyan ya kwashi dukiya ta mutanen Makka ya tafi. Annabi ya ce to tun da ya tafi ku je ku tare su. To an yi wannan fita na tare Abu Sufyan, ba shirin yaƙi aka yi ba. Sai ya ji labari ya kauce, ya faɗa ma mutanen Makka ga annabi nan da wanda ke tare da shi za su zo su yaƙe su. Abu Jahlin da wanda ke tare da shi suka tattara gayya ta kafirai na aje a ceto dukiya. To nan ne aka samu waqa'atu Badrin, yaƙin na Badar. Ga sahabban annabi sun fito don su tari ayari na matafiya, ‘yan kasuwa. Taron ‘yan kasuwa ya sha bamban da taron sojoji. To abin da aka yi sai aka cike cibir da Abu Jahalin da wanda ke tare da shi Makka sun tattaro sojoji, sun yi labarin annabi zai tare dukiyarsu. To a wannan lokaci kenan dole yaƙi za a yi a nan Badar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in kwararrun mutane ne ya tafi da su. Wasu ma ƙasa suke, wasu akan dawakai, dan magayya aka yi mana aje a shiryo. To kaka za a yi? Annabi a lokacin nan ne rinka neman shawarwari na mutane. Ku ba ni shawara. Abubakar ya tashi yi magana. Abubakar mutumin Makka ne, yana daga cikin almuhajirun, ba garin su ba ne za a wannan yaƙin. Mafiya yawa jama'ar da ke nan jama'ar Madina ne. Umar ya tashi ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. Annabi ya ce ku dai ba ni shawara. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce kana nufin mu ya ma'aikin Allah? In dai mu kake nufi, to ala barakatillah, wallahi da zaka keta wannan tekun tare da mu, kaka yi tsammanin akwai mutum guda wanda zai ji tsoro a ce ya ja da baya. Ya ce mu ba za mu faɗi irin abin da Banu Isra'il suka faɗa ba na cewa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Tafi da kai da Allah ku yaƙi, mu muna sanni. A mu in muka tashi ka tafi da mu, za ka same mu hannun dama naka, za ka same mu hannun hagu naka, za ka same mu gaba gare ka da baya gare ka. Muna tare da kai, za mu yaƙi da kai har mutuwa. Wannan su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, suka ce kai da kai da Allah ku yaƙi, inna hahuna qa'idun, mu muna nan ba inda za mu, muna nan a zaune. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Annabin Allah Musa ya ce ni ban mallaka kowa sai dan uwana Harun da kuma kaina. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah ka raba tsakaninmu da lalatattun mutane. Qala fa innaha muharramatun alayhim. Sai ya ce Ita wannan ƙasa Baitul Maqdis muharramatun alaihim, abin haramtawa ce da su banu Isra'ila ba za su shige ta ba. Saboda saba ma annabin Allah Musa da suka yi a baya, ya ce ku shiga, suka ce ba za mu shiga ba. Akwai jababira a ciki, don haka ba za mu shiga ba. To sai Allah ya masu hukuma, aka hana su su shiga shi wannan garin. Fa innaha muharramatun alaihim. Ana waqf ana fa innaha muharramatun alaihim, sai ka tsaya a nan. Kenan Allah ya haramta musu ita wannan ƙasar gaba ɗaya, ba za su shige ta ba. 40 sanatan yatihuna fil ardi, wannan wata jumla ce ta daban. Kenan shekara 40 suna ɗimuwa, sun rasa inda za su fuskanta. Kenan har abada ba za su shiga wannan ƙasar ba. Shekara 40 suna cikin ɗimuwa. In baka tsaya a nan ba, ka ce in fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Allah ya haramta masu shiga Baitul Maqdis shekara 40, wanda yatihuna fil ardi, suna ɗimuwa a ban ƙasa, suna ta bige-bige, sun kasa inda za su fuskanta. Abin da ke da kwai shine cikin wannan ɗimuwa da suke ciki ta shekara 40 da aka yi, a lokacin nan ne annabin Allah Harun ya rasu. Bayan shekara 3 da rasuwa annabin Allah Harun, annabin Allah shi ma Musa ya rasu. Sai lokacin da annabi Yusha ya zamo annabi, ya jagoranci wannan yaƙin, to a wannan lokacin ne suka samu suka shiga Baitul Maqdis. A cikin wannan ragaita da suke ciki su banu Isra'ili, wanda sun rasa ina za su fuskanta, to a lokacin ne wasu mu'jizoji suka faru. Lokacin da annabi ya ce, da Allah ya ce ma annabin Allah Musa, idrib bi asaka al-hajar, bigi dutse da sandarka, fanfajarat min hutnata asharata aina, a cikin wannan dimuwar. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya kawo masu girgije yana yi masu inuwa, a cikin wannan dimuwar ne. Lokacin da Allah ya hore masu tsuntsaye suke cin naman tsuntsaye da abin da ke da kama da zuma, kayan zaki, duk lokacin cikin wannan ɗimuwar ne. Ababe da yawa na mu'jiza suka faru a cikin wannan ɗimuwar. Sai a ƙarshe da annabin Allah Yusha ya zamo annabi, lokacin ne ya zo buɗe Baitul Maqdis a bayan la'asar. Ya zo zai buɗe Baitul Maqdis, ga rana tana shirin faɗuwa. A lokacin da ya ce ma rana, ke dai Allah ya umarce ki ki tafi daga gabas ki faɗi yamma. Ga lokacin sallah yayi, rana za ta faɗi. Ya ce, ke rana, Allah ne ya umarce ki da ki taso daga gabas ki faɗi yamma. Mu kuma Allah ne ya umarce mu da mu buɗe wannan gari da yaƙi. Don haka ki dakata. A lokacin da aka ce rana ta dakata, har lokacin da suka buɗe wannan gari suka yi sallah, sannan rana ta ci gaba da tafiya. Shi ne Baitul Maqdis lokacin da aka buɗe shi kenan. Qala fa innaha muharramatun alaihim. Lokacin da aka yi buɗin nashi shine su ba halitta masu cin ganima ba. In aka ci riba ta yaƙi, dukiya wanda aka samu wajen wannan yaƙin zuwa ake a aje ta, sai wuta ta sabko ta canye wannan dukiyar. To su lokacin da suka tattara, sai wutar ta ki sabka ta ci abin. Sai aka ce a yi bincike, akwai matsala. Menene matsala? Wani ya yi sata. Wuta ta ki sabkowa ta canye wannan dukiya. Canye wannan dukiya kuma shine ke nuna Allah ya karɓi jihadinsu, Allah ya yarda da aikin da suka yi. To amma sai ya zama an zo ta kici wutan, aka ce a yi bincike, wa ya san ya ɗauki wani abu ba da haƙƙi ba? Ana bincikawa sai aka fiddo kan saniya na zinari, wani ya sata ya koyi. Wannan ya hana wuta ta zo ta cinye wannan dukiya. Lokacin da aka fito wannan abu, sai wuta ta zo ta cinye wannan abu, dukiya wanda suka samu ta ganima. Diba sata ɗan kaɗan kawai ta dukiya ta jama'a gaba ɗaya ta hana Allah ya karɓi wannan kusanci da suke nema gare shi. Da dibiyar da al'umma mu suke sata kayan jama'a, kayan ƙasa da kuɗi na ƙasa da kuɗi na al'umma, wasu magani suke halal ne su ci su. Kana aiki, in ya zama na an kawo wani abu ka san cewa ba za a tambaye ka ba, ji kake halal ne ka ci. To wannan dukiya wadda take ta ƙasa ko ta al'umma sunanta cin da gulul ake ce mashi. Allah kuma ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya ci dukiya ta al'umma to sai ya zo da abin da ya cin ranar tashin alqiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kan in same ku wani na ɗauke da raƙumi yana kuka, wani na ɗauke da saniya tana kuka, wani na ɗauke da akuya tana kuka ta jama'a wanda ya ɗauka ba tare da an raba an bashi ba. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض. Shekara 40 suna ɗimuwa a ban ƙasa, fala ta'sa alal qawmil fasiqin. Ba bakin ciki akan mutane wanda suke lalatattu. Kai annabi, kakkai bakin ciki akan hali na lalatattu wanda suka shiga ciki. Anan ne ya kamata mu dakata, sai lokaci mai zuwa ko gobe in Allah ya yi rai kama naltaqi nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Tare da
Na'am, wa alaikum assalam.